Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Guys, barka da safiya. Da fatan mun tashi lafiya. So kafin mu shiga cikin bidiyon nan, guys, ku taimaka ku dinga liking, sannan ku yi sharing, ku yi subscribing ga wayanda ba su yi subscribing na wannan YouTube ba. So insha Allah a bidiyon mu ne yau za mu ɗora akan bidiyon da muke yi duk sati, wato weekly update a dukkan mining da muke yi a cikin wannan gona tamu mai albarka. So kamar yadda kuka sani, na sha faɗa muku cewa wanda ba shi da gona a jeji wanda zai noma, to ya zo mu ba shi gona a nan. So za mu tara maka mining masu kyau kai ta yi cikin ikon Allah, yadda mai gona zai je shuka ya noma ba shi da garantin abin da zai samu. To insha Allah kai ma a nan gurin ka zo ka fara noman wayannan ababen, za ka iya samun abin da wanda ya je gonar ma bai samu ba. Saboda shi Allah in ya tashi baka rabonsa, in ya tashi baka rabonka, ba ta hanyar da ba zai iya baka ba. Walau ta gona, walau ta mining, walau ta kowane iri, wani ma zakka za a bashi daga nan ya kuɗi. So da haka da wata hanya ta fafutuka kawai a tashi a yi. So wannan ita ne hanyar da muke noman mu. Dukkan wanda yake kuma wannan space din ya san yadda ake samun alkhairi a wannan space din. Idan ka ɗauka iya farkon shekarar nan ta 2024 zuwa yau, duk wanda yake cikin community mu, idan ya aka lissafa maka airdrop da muka ci da shi, wallahi ko noma yayi wani kan ba lallai samu wannan alkhairin da muka samu ba. So da haka wannan guri ba gurin wasa ba ne. Yasa duk sati muke yin update akan duk wayannan mining da muke yi, saboda definitely akwai wayanda za ka kalli muna yin su, amma akwai wasu abubuwa muhimmai wanda a cikinsu suka fito a ɓoye ba mu sani ba. So shi sa muke ƙoƙarin yin irin wannan bidiyon duk sati, saboda taimakon wayanda ba su iya dogon bincike akan abubuwan da suke yi ba. So kamar yadda kuke gani, step by step mukan bi tun daga farko har ƙarshen mining da muke, mukan shiga su, wanda duk wanda yake da update za mu faɗa maka, wanda kuma ba mu da wani sabon update akan shi kawai za mu wuce kan shi ne. Ok, sai kuma wayanda suke sabbin zuwa a wannan YouTube din ko kuma a space din gaba ɗaya na mining din da kuma crypto, so su ma su dinga kallon irin wannan bidiyon, zai taimake su wajen ganin yadda ake yin wasu activities din a irin wayannan mining din. Wanda zaka samu ya buɗe bai ma san yadda ake claiming ko abu nan din ba. So gaskiya na ba ku shawara a koda yaushe ku dinga yawan kallon wannan weekly update da muke bayarwa akan wannan YouTube channel mai albarka. So kamar da kuke gani, mining na farko akwai wannan mining da ake cewa Iceberg. So wannan Iceberg din da yawan mutane sun fara shi kwanaki suka daina. So amma da suka ga yadda ake ta partnership da shi da sauran project na mining, za ka kalli mutane da yawa yanzu sun dawo suna yin wannan mining din. So mining ne mai sauƙi, yana cikin mining da muke cewa tap to earn, claim to earn kai. So ba mining ba ne na tapping. So kun san yanzu kusan mining yanzu na tapping ma ya fara yin scarce. So kusan claiming yanzu su ne manya-manyan duk wani mining da kaga yanzu ake fitar da su sabbi wanda ake kyautata musu zato, za ka kalli mafi yawa yanzu claim to earn ne. So za ku ga ba wai babu tapping din ba, akwai tapping ɗin, amma claim to earn yanzu sun fi yawa gaskiya a dai sabbin da suke fitowa. Duk yawanci farming project da suke yi akan Twitter ɗin nan yanzu suke dawowa Telegram, suke ba da farming nasu akan Telegram. So irin wayannan su Iceberg duk suna cikin ire-iren su. So kamar yadda kuke gani, ko network ne ke zai bani matsala, amma dai za mu ɗan dakata mu ga. So sometimes da in ka shiga mining yana irin wannan, akwai ɗan damar ka dinga refreshing nashi ta nan gurin, kana danna mishi reload page. So idan network ne za ka kalli, kun gani already ya ɗauka ko. So kamar yadda muka sani, wannan kawai shigowa muke mu kalle shi, bayan awanni yana tara mana wannan point ɗin guda 100. Ok, da mun zo za mu yi claiming ɗinsu. A bayan mun claiming, sannan mu danna shi start, mu ba shi dama ya ci gaba da farming, ya ci gaba da tara mana su. Ok, so kamar yadda kuke gani, kun kalli awanni 6 ne. So yanzu bayan awa 6 zan zo sake samu ya tsaya, sai yanzu in yi claiming ɗin shi. Ok, idan muka zo nan za mu kalli mutanen da muka yi referring, and then kuma za mu kalli abin da muka samu a referral commission namu. So wayannan shine abin da muka gayyata, and then kuma ga mutanen mu su ma abin da suka gayyata, that is kamar level 2 namu kenan. So sannan kuma ga abin da muka samu a referral commission. So wannan shine. So haka ake wannan mining din shi, simple ne. And then muka zo mining na gaba, shi muke cewa Simple Coin. Simple Coin nan, kamar da na sha faɗa muku, kar a yi wasa da mining din shi, saboda mining ne da yake da ticket ɗin guaranteed launching da kuma tabbacin zai saba za a samu alkhairi akan shi. Wato idan kana wasu mining din baka da garantin za a launcha ko ba za a launcha ba, kamar yadda aka saba wasu mining. So wayannan ka cire wannan tsammanin, saboda exchanger ne mai kyau kuma ta bayar da farming. Shi ma in ka zo zaka claiming din shi ne a nan kamar yadda na yanzu, sannan ka danna start, shi ma ya ci gaba da farming maka wannan coin din. So bayan ka yi claiming shi, akwai daman kuma tapping Wanda suke bayarwa a nan, zaka kalli guda 100 suke baka, amma akwai damar inda zaka je ka booster shi. Kamar yadda kuke gani, nawa ya kai har 3000 something. So kana iya zuwa kai ma ka booster shi, su dinga baka sama da wannan guda 100 da suke ajiyewa a sama. Kamar yadda ka kuka gani, daga shigowa na na farko na yi claiming ɗin nan guda nawa ne, sannan na danna start, ya ci gaba da farming din shi. Sannan zan zo in samu an ajiye min guda 100 a nan, and then kuma bayan awa 8 zan sake zuwa in samu ya tsaya. Ok, so haka ake shi wannan farming din shi. And then za su ajiye maka tapping, amma tapping din bai da yawa, amma za ka iya boost tapping din su na ajiye maka da yawa. Kamar da gana sun ajiye maka kusan 3,000 da wani abu. So kai ma za ka iya zuwa ka booster shi, har kuma ka booster inda in kana taɓa ma ya daina fita a ɗaya. So duka yanzu zan nuna muku shi in Allah da. Kuma na ƙara faɗa, wannan yana cikin project da bayan da za a yi project ɗin nan su zama scamming, domin exchanger nan da yadda ta fitar da wannan project din ta ce a yi mining din shi a wannan gefen, definitely tana neman users ne. Kuma a ƙarshen ta ma watakila su ce lokacin launching ɗinsu su ce kowa sai ya buɗe exchange su a ciki za su tura mutane. So kun ga sun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Ok, and then kuma za su samu users ɗin fiye da yadda kake tunani, don yanzu lokaci ne na yin mining ɗin nan. Akalla yanzu exchange in ta yi irin wannan process na ta yi samun mutum miliyan 1 ko 2 na users. So wannan shine. So idan kai wannan, ka gama claiming na nan, sannan ka claiming na nan, so za ka zo nan gurin da ake cewa gurin boosting. Akwai task. Idan ba ku yi task ba, sai ku je ku duba shi, ku yi task din shi. Za ku kalli task din su duka na yi ne. Ok, nan za ku dawo da shi, za ku kalli task din. Idan ba kai ba, sai kai ƙoƙarin ka yi. Za ku kalli mun yi claiming din su, ga sunan 500 to 200. Sai nan gurin boosting. Ok, so gurin boosting shine inda zaka booster a dinga ƙara maka tapping ɗinka. Idan ku kalla, gashi nan shine tap limit ɗina yanzu guda 3,750 ne. Wannan na saman abin da ake tara min kenan duk bayan awa 8. And then kuma nan gun profit per hour na su ma kan ga sun kawo wannan update din su kuma shine inda wannan abun din nawa, wannan mining din nawa na ƙasa. So shi ma a duk awa abin da zai ajiye min a nan, kun gane ai. So a duk awa shi ma na tara min 396 ne. Kun ga kenan a awa 8 zai tara min kusan adadi mai yawa wanda zan zo in same shi, sai in claiming, sannan can ma in je in yi tapping. Okay, so haka ake booster shi. So idan ka zo ka katukan nan, zaka dan bubbuɗe kamar yadda muka saba a Hamster. Mun saba gaya muku, idan ka zo ka samu katukan nan haka, misali za ku ga dai wayannan nawa duk na bubbuɗe su. Ta iya yiwuwa kai ka zo ka samu naka a rufe. For example, kamar yanzu irin wayannan, kun gan su gashi nan da ɗan key a kai. To ta iya yiwuwa ka samu naka duka da key a kai. To abin da za ka yi, ka buɗe su, za ka duba ƙasan su, za a nuna maka key ɗin su a rubuce. So wannan kun kalli gashi nan, an ce mana ga key ɗin shi, wai wani code ne mai suna Bitcoin, and then ka je ka kai shi zuwa level 5. To da ka kai shi level 5, wannan zai buɗe maka da kanshi. Ok, so sai mu nemi wannan Bitcoin da aka ce mana, so mu kai shi zuwa level 5 ɗin. So idan muka duba hankali, za mu zo mu samu Bitcoin a gurin. So kun gan shi nan, ga Bitcoin nan kuma mun same shi a buɗe. To inda mun same shi shi ma a rufe, za mu duba me ya ce mana a buɗe don shi ma ya buɗe kanshi. To yanzu za mu kai Bitcoin level 5. Ga nan Bitcoin a level 1. Ok, sai mu taɓa, za a cire point ɗinmu ne guda uku a kai mana level 2, za a ƙara cire guda uku. So duk sanda ka taɓa, za ga adadin da za a cire maka sannan a kai ka zuwa wani level. And then kuma wannan taɓan da kake yi, kaga wannan plus ɗin ana ƙara maka ne a cikin profit per hour ɗinka. Kun gane ai. So gashi nan na kai shi level 6 ma. To yanzu idan muka dawo, za mu kalli shi wannan abu na ɗin ya buɗe kanshi. Ina yake nema? A nan gurin yake ko? Idan muka zo za mu kalle shi a nan gurin, za mu kalli ya buɗe kanshi. So wannan haka ake bi a bubbuɗe su. And then kuma idan ka zo siyan buɗe katukan dan ka ƙara profit per hour ɗinka, ka dinga duba masu riba. Kun ga wannan za a ɗauki simple guda biyar a balance ɗinmu, guda 500. And then muka taɓa, za ga guda 100 za a ba mu, za a ƙara mana profit per hour mu. Kun kalli wannan yana da mugun riba. Kun gane ai, yana da riba sosai. Na haka kun ga yanzu sai mu taɓa shi, kuma gaba ɗaya abin da za a ɗauka za a ƙara mana a profit per hour mu. Kun gane ai. To haka za mu yi ta bubbuɗe su har mu kai su zuwa manyan level. Ok, so haka ake a booster. Sannan kuma nan gurin shine gurin inviting friend. Sai ka dinga shigowa, in friend naka suna yin aiki, za ka kalli suna tara maka ruwa. Kun kalli nawa, sai ka dinga claiming din shi. Kun ga kenan hanya uku na nuna mana yadda ake claiming and then kuma da inda ake yin boosting a wannan mining din. Ok, so za mu je mining na gaba. So mining na gaba shine Preton. Preton task to earn ne, wani project ne da a yanzu suke ba wa mutane kyautan wani token nasu guda 50 50 da ake cewa Preton. Shi token ɗin airdrop ɗinsa kawai ake. In ka shigo da bot ɗinka, kai ɗan yi following ɗin abunan ɗinsu, za su baka shi guda 50. And then kuma Za su baka kyautar shi wannan TON, za su baka kyautar TON 0.003. Wannan kamar da kuke gani, wani ne mai suna Isa Abdullahi ya yi rijista da link ɗina. Ga shi abin da suka tura mun, commission ɗin 0.003, and kuma suka ƙara mun free TON guda 50 kyauta. So idan ka zo kai ma kai rijista ka gama, so za ka iya taɓa nan gurin. Idan wannan menu ɗin ya fito, za ka iya ɗaukar referral link ɗinka. Kamar da kuke gani, za ka iya ɗaukar referral link ɗinka kai ma ka ba wani yayi. Kun gane ai? Za ka iya ɗaukar referral link ɗinka kai ma ka ba wani yayi. So sannan za ka kalli adadin mutanen da ya gayyata. Idan kuka duba ganawa nan, and then kuma ga balance ina na free TON, ina da guda 5,130, and then ga balance ina na TON, wanda TON ɗin sun ce in ya kai 0.5 ma za ka iya withdrawing. So don haka idan har ka tara TON a nan gurin ya kai 0.5 ma, kana iya requesting na withdraw, kuma za su tura maka cikin wallet ɗin da ka sa musu. Ok, so kun ga wannan ba tapping bane, ba claim to earn bane, kawai zuwa zaka kaɗan yi task ana baka shi, shikenan ka gama. Hanyar da zaka ƙara samun yau ka ƙara balance ɗinka na free TON ko na TON ɗin shine ka yi referring ɗin wasu. So haka ake, kuma yana da kyau dan na ga su cizo su a yanzu suna ta bidiyo akan shi, domin su kan sun ciccire kuɗi mai yawa a cikin shi. Domin yanzu a ce misali kana da downline mutum 500, idan suka yi, kaga kusan TON 4 za ka samu. To TON hudun nan kusan magana ake ta kusan dala 34. So kun ga ba ƙaramin kuɗi ba ne. So duk mai downline da yawa gaskiya zai cire kuɗi a nan gurin sosai. Don kun ga yanzu TON ɗina, ko da mutum 20 na ƙara samu, zan iya cire 0.5 TON. 0.5 TON nan shine kusan dala 3 da rabi. Ok, so ina ba ku shawara, ko da ba ku je kun yi referring ba, ku je ku yi ƙoƙari ku karɓi wannan free TON guda 50 da suke bayarwa. Don bayan da za a yi project ɗin su raba muku wannan coin ɗin kuma su ki launch shi. So suna da target ɗin a san coin ɗin ne kafin su zo su yi launching ɗin shi. And then sauran utilities da abin ɗinsu su ma, idan mutum ya ɗan tsawaita bincike zai kalli ababen da suka zo da shi. So duk da dai wannan bidiyon ba bidiyo da za mu tsaya dogon research ba ne. So ga PassX. PassX su ma the same thing, mining ne da kuma farming, mining ne na farming. Sannan kuma su ma sun ɗauki tsarin yanda wancan project ɗin na free TON suka yi. Su kana shiga yanzu in kai referring na mutum, za su baka kyautar wannan abin ɗin. Bari ku kalla, za su baka kyautar shi wannan coin nasu guda 250, guda 2,250, and then za su ƙara wa energy ka gudu da guda 100. So yanzu wannan da kuke gani duka mutane ne da na referring, kun gane ai? Sannan kuma suna ba da TON. Shine wanda na sa muku, na ce muku wannan project din sun zo da gaske ne. Kana musu referring suna biyan ka da TON. Eh, sannan kuma kai ma sabon shiga za su baka TON din, shi dai bai da yawa, amma kana referring suna biyan ka da TON. So imagine yanzu mutum miliyon nawa ne za su shigo wannan mining din, duka sai sun biya su wannan TON din. Na ce to gaskiya sun zo a shirye, wannan project din shiryayyu ne. Ok, so shi yasa na ce muku lalle ku yi shi, wanda duk project da suka zo suna distributing na kuɗi daga first time. So ta iya yiwuwa zuwa gaba wataƙila project din ka zo ya baka wani mamakin da baka taɓa tunani ba. Domin yanzu da yawan project za ku kalli su suke karɓan kuɗi masu, su ba su suke barawa. So amma irin wayannan su suna zuwa su yi distributing na kuɗi. Lalle ka san team din ba ƙananan mutane ba ne, shiryayyu ne. Ok, idan ka shigo shi, kawai abin da za ka yi nan gurin ne za ka taɓa. Idan ka taɓa haka zai fara, kaga za ka claiming, zai fara counting, sai bayan awa ɗaya zai sake tsayawa. Nan ma za ka zo ka taɓa. In ka taɓa nan kuma za ka kalli friend ɗinka ne da ka gayyato. Ok, so ga gurin boosting. Idan ka taɓa gun boosting ɗin nan, kullum za ka zo kana claiming ɗin, total energy ɗinka zai ƙaru da 5,000. Idan muka taɓa yanzu za ka kalli zan yi claiming ɗin shi. So don ga energy na, za ku kalli gashi nan balance ina ya ƙaru. So kullum ka zo kana taɓa nan, sannan kana taɓa nan. Sai abu na biyu, in kana da friend kana taɓa nan gurin, za ka kalli abokanan da ya gayyato. So kana zuwa kana ganin yawan friend ɗinka. In ka duba gashi nan yawan friend ɗina. And then kuma nan gurin da aka saka N, shi ma ku dinga taɓawa, za ku ku yi task a gurin. So task ne masu yawa kuma suna da point da yawa. Kun kalli ga wasu sabon task ma guda uku ban yi ba. So sai ku ƙoƙari ku zo ku yi su. Idan muka taɓa nan joining, kawai za mu je mu na channel ɗinsu. So da mun yi joining, mun kalla, sai mu dawo sai mu taɓa claim reward ɗin. So kun ga successful, har na yi shi, mun kalle shi. So haka za ku zo ku karasa task naku. Nan gurin airdrop kuma sun ce mana coming soon. So kawai sun sa mana roadmap ɗinsu ne a gurin. So abubuwan da za su aikata, za su aiwatar akan project ɗin mai zuwa. So kar ku yi wasa da shi. Kun ga ba tapping ba ne, ba zuwa za ka kai ta tattaɓa motar nan ta baka point ba, a'a. Kawai nan gurin za ka zo kai claiming ɗin shi. Bayan awa ɗaya nan zai sake tsayawa. Sai kuma nan gurin da za ka zo kana claiming ɗin shi, shi ma bayan awa ɗaya za ku ga zai tsaya, za su ƙara maka energy ɗinka. Wato energy yanzu duk tsayawa bayan awa ɗaya suna baka point 6,000 ne. So bayan tsayawa za ku kalli abin da za su dinga baka. So a nan kuma shine ainihin balance ɗinka.
So ga inda zaka ɗauki referral code ɗinka nan gurin, ka je ka tura ma wasu. Idan ka taɓa nan gurin, za ka yi claiming. In ka taɓa nan, zai baka dama ka share ta cikin Telegram. Ok, so wannan mining yana da kyau. And then kuma kamar yadda na faɗa muku, suna bayar da TON. Idan muka duba nan gurin, kamar yadda kuke gani, suka ce nan gurin, suka ce earn TON. Idan muka taɓa, za ku kalli abin da za su ce mana. Idan kuka duba, za ku kalla, gashi nan sun ce total prize pool, sun sa TON guda 100, first come first serve. So wanda suka so da farko su za su fara samu. And then kuma suka ce minimum abin da mutum zai cire na TON din in ya tara a referral din shi shine TON 1. And then kuma ga referral din abin da za su baka 0.000 ai 0.005. Da haka sai ka kawo duk mutum ɗaya, abin da za su baka kenan a referral. Kun gane ai? And then kuma gashi nan kamar da kuke gani, receive not reverse reward structure to 0.01 with withdraw request after Thursday June 11. So za su ƙara matsa abin ma idan mutum bai yi sauri yayi ba. So kamar yadda kuke gani, ga nan total reward ɗina na TON, ina da 0.01. Kun kalla, 0.00 0.0113. Wannan shine total abin da suka bani na TON. So muƙaddara har na tafi ban kai TON guda ɗaya na withdraw ba, to duk lokacin da aka tashi launching wannan TON ɗin na still yana kan wallet ɗina, sun riga sun tura, za su bani dama in claiming ɗin kayana. Ok, so wannan shine. So hanyar da ake samun wannan TON ɗin ta wannan shi ma referring ake yi. In kana da referring masu yawa, za ka iya cire TON biyu, uku da sauransu. So project ne gaskiya da ya shirya, kuma wani da kun sani ba tapping ba ne, project ne mai sauƙin mining. Ok, so idan muka zo na gaba, wannan project ɗin, wannan project na WB3, shi wannan project ɗin ba kuma ta ba, shine project ɗin da masu abunan blockchain ɗin TON suka yi posting akan shi cewa a je a fara claiming ɗin point ɗinsu. Su da kansu suka yi wannan, suka ce a je a fara. Wani web3 project ne da zai zo da tsarin platform ɗinsa da zai zo da wani tsari na ɗora bidiyoyi ana biyan mutane. Misali yanzu kamar kai ne kana da kamfaninka, za ka je ka ɗora bidiyo a gurin su, kuma ka san suna da users, millions of users. So za su ce duk wanda ya kalli wannan bidiyon ga wani point da za a bashi. So kai kuma za ka biya wannan platform ɗin. So kun ga wani tsari ne da suke zo su zo da shi, wani use case ne da a duniya yanzu haka babu shi sosai. So za su zo da wannan tsarin kuma za su dinga biyan mutane da shi wannan coin ɗin nasu. So jiya ma na shiga announcement ɗinsu, na ga suna ta shirye-shiryen sake mana bot ɗinsu da za a yi sake mana mining ɗinsu, wanda dai a yanzu point ɗinsu gashi nan inda zaka tara, zaka tara shi ne kaɗai ta hanyar referring na mutane. In ka kawo mutum, za su dinga ƙara maka diamond ɗinka. Wannan shine adadin point ɗin da in sun sake platform ɗin ma za a dinga kallo suna bayarwa. So yanzu wannan shine total referral ɗin da na yi, sannan point ɗin da suka bani kenan. So amma na ga suna magana. So kullum zaka zo kana danna daily lucky ɗin nan, so zaka yi samun wani abu a gurin. So wannan shine. So da haka kar a yi wasa da shi. Kun kalla? So yanzu kun kalli ga nan balance ina 905, sannan ga abin da suka ce sun bani guda 22 point. Your total point is 297. So kullum ko da baka yi referring ba, ka zo kana taba wannan gurin din. Kamar da kuke ne, kun ga balance ina sun ban guda 22. Wataƙila su baku haka, su baku sama da haka ko ƙasa da haka. So a dinga yin da referring din. In ba referring kuma, a dinga zuwa kullum ana taba shi sau ɗaya kamar yadda taba ɗin nan kawai haka zaka taba shi. So ba shi da wani wahala. Kun kalla? So already ga sun ce mu "Already receive your daily point, wait." Sai bayan awa 18 kenan za su ƙara bani dama in zo in danna wannan. Kun ga simple ne, and then kuma project ne mai future. Na saka muku shi a group rana. Wallahi TON Blockchain da kansu suka yi posting akan project din, suka ce aje a yi mining din shi. Da kar ku wasa da wannan project din. Idan ka je ka cikin group din mu din, na yi providing link din wayannan project din, zaka iya ganin shi cikin wayannan link da na sa masu yawa nan, zaka ga sunan shi, zaka iya gane shi. So duk wanda bai shi bai je ƙoƙari yayi. Okay, idan muka zo project na gaba, wannan project da ake cewa Time Farm ne. So su ma Time Farm na kawo mana su, wanda na gaba ɗaya ma yanzu shi ma yayi dominating na arewacin Najeriya. Duk yawanci manya-manyan mentors din su ma na ga sun kawo mana shi daga baya. So kun ga project ɗin nan shi ma farming ne. Idan ka zo kawai zaka same shi a tsaye kamar yadda na samu na wannan a tsaye, zaka taba shi kai claiming din ka harka. So shi yasa muke ga muku yanzu project din mafi yawa yanzu manya-manyan sun fi fitowa a farming. Kun gani? Saboda tapping yanzu za ku kalli da yawan malamai suna ta magana akan mining ma. So sun fi magana akan tapping, yana bata mutane lokaci, yana hana mutane sallah, yana hana waye waye. So ba abin da dai ba sa faɗa. So yanzu gashi nan dai kusan mining ɗin so kuma claim to earn ma. Kun kalli yanzu an fara samun sauƙi kenan. So yanzu kamar yadda gani, kawai abin da ne shi zaka yi, sai dai in kana son ƙarin point a balance ɗinka kuma shine ga nan task.
Inda za ka zo ka samu task ɗinka a jere a nan gurin ka yi su. Duk wani task dubu ɗari ɗari suke bara, point 100,000. And then kuma nan gurin da za ka ga friend ɗinka da ka gayyata ne, shi ma akwai abin reward da za ka na claiming. Kun kalla? So ga adadin friend na, and then ga kuma reward ɗin da suka tara mun. Ga abin da suka ce mana, suka ce idan ka inviting friend for your direct friend, so za ka earning ɗin 20% nasu. Wato idan mutum ya je claiming ɗin guda miliyan 1, za a baka guda 200,000 bonus na gayyato shi da kai. Sannan kuma za ka samu 10% na friend ɗin da ya gayyata, referral ɗinsa. Duk sanda referral ɗinsa ya claiming, kana da 10% na abin da ya claiming. And then shi ma wancan in ya gayyaci wani, za a iya baka 5% zuwa 2.5% zuwa 1.25%. So kun ga yana da referral commission mai gwaɓin gaske, wanda idan ka zo ko da yanzu idan ka duba za ku kalli tun da na shige shige da dare ban ƙara shigansa ba. So gaba ɗaya abin da na zo na samu a mining farming, mining pool ɗin na, kun ga 28,000 ne ko in ba ku manta ba, 28 ne. Amma idan na zo maganar referral fa, saboda gwaɓin referral commission ɗin su, za ku kalli har miliyan 2 da wani abu na samu. Wanda kun ga a mining ina gaba ɗaya 28,000 na samu a nan gurin kenan. Amma a maganar referral commission suna da ƙarfin gaske gaskiya. So kun ga yanzu ko da barin shi na yi ma nan ban yi claim ba har zuwa goma, to ko miliyan nawa ne zan zo yi claiming ɗinta. So kun ga yanzu wannan mining ɗin, referral commission ɗin shi ya fi ƙarfin abin da zaka ce zaka tara da hannunka. Da haka idan kana da time ka gayyaci wasu, ok. Idan kuma baka da time, ka ci gaba da mining ɗin ko iya nakan, zaka samu bakin rabanka. And then nan guri idan muka zo za mu kalli kamar leaderboard ɗinsu ne, wato top top masu large balance a cikin abun ɗinsu. So idan muka duba ga sunan, ga su Alhaji Cizo na an shigo, ok. So idan muka duba ga su Engineer Adam, so ga su Aminu. So insha Allah mu ma za mu shigo very soon. So idan muka duba nan gurin kuma wallet ne. So amma sun ce mana coming soon. Wannan project din yana da kyau sosai da sosai, ku dage. Farming ne kuma mai sauƙi, awa huɗu huɗu yake tsayawa in ka zo za ka yi claiming din kayanka. Nan gurin kar ku manta shine inda za ka zo kana claiming na friend ɗinka. And then kuma ga gurin ɗaukar referral code, ok. So project din na gaya muku yana da kyau. Za ku iya ɗan bin Twitter su ma ku je ku kalli yadda suke da community a Twitter, ok. Sai kuma daily wallet. Ban sani muku kuna yin daily wallet. Daily wallet shi ma zuwa za ka yi kullum kana shiga kana karɓar reward, daily reward ɗinka a ciki, ok. Za ku ga suna ba da wani point guda ɗari ɗari. Za ku ga suna sa mishi dollar sign. Na ga wani ma wanda zai ce mu ya zai cire wannan dalolin. So ba dala ba ne. Shi ma yadda ka kalli kusan wancan project na Preton da wancan wanda muka yi na W3, wannan ce muku ton sun yi posting akan shi. Shi ma kawai zuwa za ka yi daily. Kun kalli yanzu abin da suka ce mu, You have already claimed the reward within 24 hours." So zuwa an jima kaɗan idan ya cika 24 hour da na karɓa, zan sake zuwa danna get daily reward ɗin nan ne. Shi ma point suke bara guda ɗari ɗari. Ina fata an fahimta. So shi ma ba mining ba ne, kawai claiming ake zuwa a yi. Ina fatan kun fahimta. So idan muka danna nan gurin misali, za mu iya ganin balance ɗina. So idan muka duba gashi nan, za ku kalli gashi nan ina da balance ɗin 7,310. So na point ɗin kenan. And then kuma ina so point ɗina ya karu, sai dai in je in yi abuna referral, ko kuma bari in an jima in daily ɗina ya karu su ban guda 100 na ya karu. So ku tara point ɗin daily abu nan. So mining na gaba shine Tiger. Tiger ma kamar da ku sani mining ne mai sauƙi. Shi kuma mining ne ma kamar yadda muke normal mining na app wanda muke yin shi muka taba yanzu sai gobe yanzu. So shi ma mining ne na 24 hours. So duk wanda zai yi shi ya maza ya duba link din shi a cikin group. Idan ka zo zaka same shi a haka nan gurin yana tafiya. So nan gurin yanzu kaga sauran awa 3 da minti 30 da sauran minti 3 da sakwanni zai tsaya. Idan ya tsaya ko zan danna start ɗin nan ne. Ina danna start zan kalli ya ci gaba da counting din mintunan a nan gurin. So shi kenan, sai gobe yanzu zan zo same shi. So ga inda ake abunan boosting din shi. Shi ma zaka zo ka ɗan yi wasu task ne, ga sunan task din. In kai task din, dan kuma zaka iya zuwa kai referring na friend wanda zaka yi boosting da shi. So ga nan gurin wallet. Idan muka duba gurin wallet za ku kalli ga yanayin wanda wallet din su yake. And then kuma ga maganan P2P din su. So nan da kwana 29 ma za a iya sake P2P din su. Za ka iya sayar da coin din ma ko a P2P market din su kamar yadda Atim suka yi. So wannan shi ma project din na ga muku yana da kyau idan mutum yana time. Project ne mai saukin mining. In ka zo ka taba shi sau ɗaya sai gobe. So ku zo ku fara tara shi duka ya link din shi za ku same shi a cikin wannan group namu. Kar ku manta gashi nan. Idan ka zo ka yi scrolling za ku kalli. Bari ma ina ganin zan yi pinning muku shi ta yanda in kuka zo kuka kalle shi a nan gurin, kawai kuna zuwa kuna taɓa nan za ku kalli ya kawo ku kan shi. Kun gane ai. So kun kalli wannan wancan mining ne da na muku magana kan shi. So bari in duba muku link din wayannan mining din, wanda idan ka zo cikin group in ka ɗan bincika a hankali za ka samu link ɗin su. Suna nan a jere da yawa, na tara su na haɗa su a guri ɗaya.
A maimakon ka zo kana tambaya. Kun kalle su nan. So idan ku zo za ku kalli dogon rubutu haka da na ɗan yi akai. So za ku kalli ga nan abun ɗin su Pocket Pi, su Freeton ɗin, duk ga suna. Gashi nan su Simple Exchange, kun kalla. So wayannan su ne ga sunan duka a nan gurin, zaka zo ka same su. Duk wanda baka yi sai kai selecting. Ok, so kamar da kuke gani, za mu ci gaba. So mun yi wannan time farm and then mun shiga wannan. So sai wayannan Avacoin. So Avacoin suna dan maintenance kamar yadda na kalla jiya. And then kuma, ok, ina ganin sun buɗe ma. So bari mu gani ko zai shiga yanzu mu ga. Gashi nan ma sun ba da alaman task, za a iya yin sabon task. Za mu gani kuma ni na ganin na kai kwana 5 ma ban shiga abin ɗin su ba, tunda already mun riga mun yi abin da ya kamata mu yi, verifying na wallet ɗin mu mun yi, and then kuma sun mana converting. Masu staking sun yi, mu dai bara mu staking ba, za mu jira su zai su launch mu kalla abin da zai fito. So mu duba abin da za mu siyar, mu siyar, abin da za mu yi sake staking ɗin mu staking. So kamar da kuke gani, gashi na ya buɗe, amma sun dan ya ɗan yi nauyi website ɗin. Okay, so gashi nan dai da akwai alaman ko duba kan website ɗin an ɗan yi wasu canje-canje wanda dama jiya suka tafi maintenance. So bayan sun tafi maintenance sun dawo, idan ka duba akwai wasu update da suka kawo nan gurin. Idan ka ja za ka kalli abubuwan suna wucewa, wasu sabbin feature da suka sa. Okay, sun ce nan gurin suka ce Ava task, you have at least chance to get more Ava tokens so before listing. Okay, suka ce nan gurin task, so zaka iya tabawa ka ga wani irin task zaka yi don su baka wannan Avacoin din. Okay, so idan ka shigo zaka kalli irin task ɗin da suka sassaka. So one partnership, you can connect with us right now. So idan ka zo nan gurin za ka kalli task ɗin. Wayannan task ɗin idan baka yi su ba, so sai ka je kai ƙoƙari kai. Gashi nan gurin idan ka duba wani sabon task ne wanda ina ganin ni ma kaina ban yi shi ba. So idan kai za ga adadin Avacoin ɗin da zaka cire, za ga adadin abin da za su baka. Kun kalla, wani Telegram ne guda biyu suka ƙara channel, wanda wannan kai za su baka guda 20, wannan guda 50. Ok, so kawai abin da za ka yi, za ka yi following, kai joining ne. So idan kai joining, watakila idan ka zo joining za ka kalli Telegram suna nuna ma irin wannan. So a mafi yawa za ku kalli muna joining ɗin group kullum kusan biyar shida a dukkan wani farming da muka shiga. So wani sa'in Telegram ɗinmu yana cika da group ba mu sani ba, saboda Telegram tana da limitation na group ɗin da za ka iya joining in dai ba premium Telegram ne da kai ba. To idan ka zo nan gurin suka nuna maka haka, so za ka iya taɓa nan gurin inda suka ce abinan nan. So nan gurin zai kawo ka inda za su ce maka kai subscription na premium don su ƙara maka abin ɗin. Sorry, na fito. Don su ƙara maka adadin limit ɗin group na za ka shiga. So and then kuma idan ba za ka subscription ba, so kana damar da za ka goge wasu group ɗin. To sai ka bi wannan process ɗin. So kun ga nan gurin shine gun task ne. Idan muka duba nan gurin, ga kuma nan inda suka sa go to app. So shi ma za mu bi a hankali mu ga step by step, mu kalli wani irin update suka kawo. So idan muka duba a nan gurin, shi ma wannan partnership da suka yi da wayannan project ne. Na farko ga abin da suka ce mana, taps games, AI, finance da kuma education. Sai suka zo suka ce application in our catalog, you can find a huge number of trending application in the Ton ecosystem. Okay, like kamar Avacoin masu yi abin da Ton blockchain kenan, don sun fara mana magana za a yi finding din trending application da suke kan Ton a cikin application din su. Okay, so gashi nan dai kamar yadda suka ce Hamster shine na ɗaya, and then kuma sai TapSwap, sai Notcoin. So wayannan su ne. Idan muka taɓa nan za mu kalli sauran application ko mining da suka yi trending akan Ton. So kun ga kenan yanzu wannan wani way ne da za a zo ana dan bincike. So suna samarwa platform nasu utility. So kun ga yanzu nan gashi nan wannan mining din za mu fara yin shi. Dole ne za mu fara mining ɗin. Ina yawan kallon shi, ban taɓa research akan shi ba, amma haka kalli gashi nan. Yanzu kaga wannan wani guri ne da zai maka indicating na ka san wani project ne yake da top user akan ecosystem din Ton. So gashi nan, na farko Hamster, na biyu TapSwap, na uku Notcoin, na huɗu Catizen, and then na biyar Pixel Tap ɗin, na shida MemeFi, na bakwai Dotcoin. So kaga tun a nan ya kamata ka gane mining din da mutane suka fi ba wa ƙarfi. Ok, mining din da mutane suka fi ba wa ƙarfi, so ya kamata ka gane su a nan gurin. Kaga nan an ka zo kalli project a nan, ba sai ma an gaya maka yana da kyau ko girman shi ba. And then da kake ganin project yana da girma a gunka, ka zo ka kalle shi a can ƙasa, a nan ƙasa sosai, so ka riga ka san akwai project da yawa da suka fi shi community. Sai dai gaskiya yawan community a wani sa'in ba shine kyan project ba.
Saboda wasu project din ma masu project din ba su da karfin yin wasu abubuwa, sai community sun taru na suke tashi. Misali, in ka ɗau TapSwap, za ka kalli TapSwap, masu shi ba wasu wani mutane ne masu kuɗi sosai ba, saboda yawan community ya sa su kai suna. And then kun ga wallet da ya shigo shi ma layi ko. So wannan shine abin da yasa dai nake faɗa nan gurin, shine zaka iya fahimtar wani project mutane suka fi sa hankali akai suna yi. So wayannan kusan su ne top. Okay, and then kuma kamar yadda na faɗa, su ma wancan project da suke baya, gaskiya ba wai zaka duba iya rashin community project bane ka ce bai da kyau. A'a, dole ana duba abin da ya zo da shi. Shine abin da muke cewa use case ko utility na coin. Okay, so kamar yanzu mu dauka, za ku kalli akwai Wave Wallet ma gashi nan. So don ku duba Wave Wallet, ba wallet ba, ba token bane wanda zaka sa shi a cikin sahun shirmammun token irin wayannan su cash coin ɗin nan. So irin wayannan su cash coin za su iya zama wani abu, and then kuma za su iya tafiya su lalace. So amma duk da haka dai gashi nan ana yin su. So amma wannan standard utility token ne wanda already sun ɗora smart contract din shi akan Sui blockchain. So already yanzu haka ana mai. So idan ku zo da nan gurin, shine feature da suka sa a wannan application din. So za ka iya ganin top top mining da ake yi a duniya wanda suka fi kowanne yawan user. Okay, so idan ka duba a nan gurin, gashi abin da suka ce players. Nan gurin suka ce players ɗinsu, so total player 100 million suke target. Okay, and then kuma nan ga 33 user a Telegram ɗinsu. Okay, Twitter kuma 6.8 million. So kun kalli sun fi TapSwap kenan. TapSwap suna da 48 million users, and then kuma suna da Telegram users mutum miliyan 20, and then Twitter su suna da 5.2 million. Sai ga Notcoin, sai ga Catizen da sauransu. So zan kawo muku wannan mining din, insha Allah za mu fara yin shi. So in Allah da zan kawo muku shi, za mu fara yin shi. So bayan wannan sai mu leƙa mu ga wani feature suka zo da shi. Sai nan gurin na task nan ne, and then nan gurin kuma suka ce application trending on. Ok, shi din ne inda muka shiga yanzu. Sai kuma suka ce Ava listing, CEX exchange wait. So nan gurin kawai suna mana indicating din a dakance su game da listing ne. So feature uku ne a nan gurin. Ok, so idan muka yi move to next, nan gurin kar ku manta akwai wasu jeran abunan tools da ake amfani da su a nan gurin. So za mu duba mu kalla me da me a cikin nan ma suka zo da shi. Nan ma idan muka duba, wannan shine ga gurin task kuma. So idan muka duba gurin task ɗin, su ma akwai gurin da suka ce mana want to partner, suka ce connect with us. Okay, nan gurin kamar misali kana da project ɗinka, kana so su tallata maka shi, su sashi a gurin task ɗinsu. Misali group ɗinka ko Twitter handle ɗin kake so a booster maka, so za ka iya zuwa ka samu su first name da link ɗinka da kuma description, bayanin abin da kake so su tallata maka, amma ka san biyan su za ka yi. Ok, nan muka zo nan kuma, duk da nan gurin sun ce coming soon. So ga abin da ya shafi friend abu nan. So okay, so ga profile. So idan muka duba a profile, sun kawo wani update na cewa ai connecting to Ton wallet. Okay, so kun ga da ba su kawo wannan ba sai da suka yi wannan upgrade din. Okay, sannan ga abu da suka ce Avacoin next stage, the listing of Avacoin is coming very soon, and then connect your wallet and get ready for the airdrop and existing activities. Okay, so kaga nan suna baka shawaran kai connecting din wallet ɗinka ne kafin airdrop din ya zo, lokacin da za su yi maka abunan ɗinka zuwa cikin wallet ɗinka. And then kuma sun ce za su yi coming nan gaba kaɗan, coming soon. Okay, so idan mutum ya zo, kamar yadda kuke gani, bai gama update ba abunan page din. So za ka ɗan jira shi ko kuma kai refreshing din application din. So idan muka zo nan gunde base abin da za mu fara a cikin wannan abu din nasu, idan mutum ya je ya yi task ya ƙara yawan point din shi, fine, ya rage mishi. Idan kuma bai yi task ba, to lalle ka zo wannan gurin update din kai connecting din wallet ɗinka da shi. So magana akan connect wallet, ban taɓa yin bidiyo akan connect wallet ba. So kuma tabbas na ga mutane suna da matsala wannan bangaren. Da yawan mutane za ku suna shawartar users ko kuma in ce community su cewa su dinga connecting da Tonkeeper wallet a maimakon Telegram wallet. Gaskiya a dai shawara na, idan kana da Telegram wallet, kai connecting da shi better akan Tonkeeper, because Tonkeeper wallet ce da idan ka bude ta saka karɓi passphrase ka ajiye. And then muna da newbie a space ɗin nan. Newbie su ne sabbin shiga wanda ba su san menene tsaurin da wannan passphrase ɗin yake da shi ba. In fact, inda zan kai ku DM ɗina a WhatsApp, akwai gayan da ya mun tambayin cewa ya yi connecting ɗin TapSwap ɗin shi da Tonkeeper shi, and then kuma wai ya je ya restoring ɗin wayansa ne ko ya canja waya ne, ya ce mun to ya zai ya dawo da Tonkeeper ɗin shi. Na ce mishi ina passphrase ɗin da suka baka? Ya ce ai passphrase ɗin ya bude ya gansu, amma bai claim, bai abin ɗin su ya rubuta ba. Na ce to gaskiya ba ni da hanyar da zan iya taimaka maka wajen dawo da passphrase ɗinka. And then kuma yanzu wannan connecting da ka yi wa wannan Hamster nan, ba yanda za a yi kai disconnecting.
Dan iya dubawa na ban kalli gunda za su baka dama ka disconnecting din wannan wallet din ba. So kaga yanzu ya riga ya asarar. Wallahi akwai wannan question din a cikin DM dina, in ba dan bidiyon nan kare sai ba, so da na binciko wannan gaya na samu ku voice ya mun ma yake roƙa na, dan ce mishi wallahi ban san yanda zan yi in taimake ka akan wannan tsarin ba. So shi yasa nace zan ba ku update din duk wanda zai connecting ya ƙoƙari ya buɗe Telegram wallet. Telegram wallet ɗin simple ne, bai da wahalan budewa. Kawai idan ka zo ka duk inda aka ce maka connecting wallet a mining ɗinka, so ka taba shi ka je kai connecting. Ban hana yi da Tonkeeper ba, amma fa Tonkeeper ya zama na cewa ka san inda yadda ake ajiye passphrase. Na san normal ɗan crypto da ya saba dex trading ba sai na gaya mishi yadda zai je ɓoye passphrase ɗin shi ba, and then kuma ba sai an gaya mishi yadda zai amfani da wallet ba. Amma wayannan new newbie ɗin wallahi suna da matsala, suna kallon wallet tamkar normal application ne da yake wayoyinsu. Za su iya goge ta a duk lokacin da suke so, and then kuma za su iya canza waya. Wasu ma suna zuwa irin in kan wayan su cika a ce sai su rage wasu application din, sai su je su goge shi, ba sani ba, ba sun manta ba su copy a passphrase ɗinsu ba. So gaskiya a shawarce, idan suka zo suka nuna maka kai connecting da wallet, so in ka taba kawai kai connecting da Telegram ɗinka. Idan ka riga ka yi da Tonkeeper, to shawarar da zan baka, ka tabbatar ka ɓoye passphrase ɗinka very gurin da ka san cewa ba zai taɓa yiwuwa ka manta shi ko ka abu nan ba. Domin su decentralized wallet, kamar da ku sani, wannan su ne kinsu. In ka yadda ka yasar da shi, ko su masu wallet din ba su iya taimakon ka su dawo maka da ita ba. Okay, so kamar da kuke gani, ina Telegram wallet ɗina. Dan zo nan gurin sun ce mun ga shi nan Tonkeeper, my Ton wallet, waye waye. Zan ce musu kawai da Telegram wallet na zan yi connecting. Okay, so da na taba, kun gani yadda zan yi connection din shi. So haka idan su TapSwap ɗinka su waye ma, gaskiya ni a shawara na kai connecting ɗinsu da wannan Telegram ɗin. So idan ka zo za ka kalli kawai simple zai nuna maka wannan abun, sai ka danna connect wallet. Ina fatan kun fahimta. Nan gurin zai fita nuna fotonka da kuma foton logo din Avacoin din. So kawai kana danna connecting, shikenan. And then zan muku simple video wanda ake buɗe shi wannan Telegram wallet din. Amma ko ka san cewa ko ta wannan process din, yanzu misali a ce wannan account din bai da Telegram wallet, ta wannan process din ma kadai zaka iya buɗe shi sannan kai connecting din shi. Yana da mugun sauƙi wajen budewa. So kawai yanzu kun ga zan yi connecting. So da na taba, za su yi min connecting nashi successful. Kun kalla, har na yi connecting na wallet dina. Okay, so idan muka dawo nan gurin, za ku kalli gashi na ya samu wallet address dina. And then kuma shi na wallet nan gurin, kun ga akwai alaman zan iya disconnecting din shi ma ɗora wata wallet. Okay, so a taƙaice dai ina ga shi wannan shine an ga nan wani guri shi ma da suka sa, suka ce "First Telegram official payment method." Okay, so wannan shine abin da dai za mu dan baku update akan. So kamar da kuke gani yanzu already na yi connection na wallet ɗina. So ina ganin sai kuma gurin staking, amma ni gaskiya bana ba wa mutane shawara ku yi staking na Avacoin a yanzu. Lalle mu jira listing. Idan da damar mu siyar da abin da muka samu, mu siyar. In muna da mun ga yana da future din, mu sake staking sai mu. Okay, so wannan shine dan update da zan ba mu akan Avacoin. So idan muka yi moving to next, za mu zo wannan project din. Har yanzu ina kan bincike akan shi, ban gama gamsuwa da shi ba, balle in kawo muku link din shi. So TapSwap ma ina ganin dai ba mu da wani update akan shi in ya wuce kawai wannan mining din, wannan abin da suka yi magana akai na idan mutum yana da dama ya ba su 0.5 ton su ninka mishi balance da sauransu, su ninka mishi tapping nashi. So idan mutum ya zo nan gurin zai iya gani, gashi nan za ka iya zuwa ka taba. Already kun kalli yau ban yi connecting na wallet ɗina ba. So bari ku ga yanzu shi ma zan yi connecting da Telegram wallet ɗina. Is just simple, kun kalla. So na ga muku Telegram wallet ya fi sauƙi duk wani activities, because idan kuka duba Telegram wallet, wallet ce da take mallakin Telegram, and then kuma Telegram ta masu Ton ne. So idan muka duba yanzu, kun ga na taɓa nan gurin, kamar yadda na yi wancan haka zan yi connecting wallet ɗina. So ka dage kawai ka mallaki Telegram wallet. Kwan kan go connecting ɗin shi ya fi komai sauƙi akan ka je kana ɗauko wasu Tonkeeper suna fitar maka da smart contract call, kana verifying, kana YY. Okay, so kun ga yanzu na yi connecting ɗin shi kuma, and then za ka iya disconnecting ɗin shi in dai kai connecting da Telegram wallet. So wannan shine kawai da ɗan update da zan baku. Kuma kun ga yadda na yi connecting ɗin shi cikin sauƙi. So matuƙar kana da Telegram wallet, ka zo kai connecting ɗin shi da shi. So ga Pocket 5, Pocket 5 ma bani da wani update akan shi illa kawai in ce muku ku ci gaba da mining ɗin shi, a dinga tara shi. So kar ku manta, claiming ake shi ma, ba tapping ba ne, mining ne mai sauƙi. Yanzu yadda na shige shi nan, sai bayan awa 6 zan dawo. So wannan haka ake yin sa shi ma. So ga MemeFi. MemeFi shi ma na faɗa muku tun a last video na last week, na ce idan mutum yana da dama ya ƙoƙari ya sai bot ɗin shi. Bot ɗin shi point 200,000 ne. Kai matsa ka tara point 200,000 nan ka zo ka sayi wannan bot ɗin nashi.
Yanzu kusan mining din shi da bot zai fi sauki maka, saboda wannan gwaigwai din taba shi ya tara maka abu ba karamin wahala bane. So kun ga yanzu bot ɗina abin da ya tara mu guda 194. So and then idan ka zo ka same shi a tsaye haka, zaka taba kan bot din ne nan gurin. So zai zo ya nuna maka cewa zaka yi claiming din point din da ya tara maka. So da ka yi claiming din shi, za ku kalli zai kara a balance ina. Kun ga balance za ta fi 21 million, okay. So sai ka sake dawowa a still ka kunna bot din. Yanzu gashi nan inda zamu danna gun bot nan, ga nan bot din na farkon nan, sai mu taba shi. So da mun taba shi, zai ce "Activate bot", sai kai activating din shi. So kana activating din shi, zai ci gaba da tafiya, okay. So in kana da lokacin yin tapping, so ka zo kai tapping ɗinka. Ni kun ga bana tapping gaskiya a MemeFi saboda ban da time. So wannan shine. And then kuma kamar da muka sani, nan gurin shine inda zaka duba wani task ɗinsu da suke bayarwa daily. So idan sun baka, zaka zo ka yi, okay. Gashi nan gurin aka rubuta n ɗin nan. So akwai task da suke bayarwa daily. In kalle shi nan, zaka zo ka dan yi shi, kai claiming din wani large amount a gurin. So wannan task din zai taimaka maka balance ɗinka ko da bai kai 200,000, shaf shaf ya haura ya kai 200,000, and then kuma sai ka sai bot da su. So wannan dai shawaran da zan baku kenan. So idan muka je mining na gaba, shine W coin. W coin shi ma update din mu kawai shine mutane in kun tara shi, ku yi staking, ya fi riba. In ka tara mining din shi, kai staking din shi. Kamar yadda kuke gani, za ku ga duk mining yanzu gaba ɗaya 1 million ne akai. And then kuma kun ga bot ɗina na aiki shi ma. So a sai bot, sannan kuma a staking, sannan kuma akwai gurin task ma da suke bayarwa kusan kullum. Idan ka shigo kana duddubawa, kun kalli nan gurin, ga task nan, zan yi claiming din shi guda 2,000, okay. So ga nan gurin shi ma in kana taba, in ya kai ka kan wani abu na ɗinsu, posting ɗinsu ko da liking ka musu, kun kalla sun kai 10 million users su ma, abu kaman wasa. Community yana ta growing. So kun kalli na yi claiming din guda 20,000. So da haka a dinga lekowa gurin task ɗin nan. Nan gurin kullum ka shigo kana leko shi, za kana claiming din wani amount. Sai kuma nan gurin idan kana da friend, za ka zo ka ga abin da suka tara ma. So kamar da kuke gani, za ga friend na mutum 81 sun tara min point 319. So zan yi claiming din shi. So da na yi claiming din shi, shi ma zan koma, okay. So idan ku duba, za ku ga balance ya yi moving to 1.6 million, okay. Nan tsakiya kuma gurin staking ne. Za ku ga staking pool ɗina din na cika shi. Nan na staking 5 million, zan karɓi 6 point something million bayan 20 days and then 14 days. Wannan kuma na staking 5 million, shi ma zan karɓi 6 point something. Nan kuma na staking 10 million, zan karɓi 12 million, okay. Kuma kamar da ku sani, staking din akwai na kwana 7 da kwana 3 ne ko 2, sannan da kwana 14. So na kwana 14 nan shi nake yi saboda 20% ne riban shi. In kai staking miliyan 1, bayan kwana 14 zaka zo kai claim din miliyan 1,200,000. So ga idan kai staking miliyan 10, zaka zo kai claim din miliyan 12. So kaga wani way ne na earning shi ma. So kawai ka dinga staking din shi na kwana 14 na a shawarce. So yanzu kun ga wannan balance nawa, ina jira ya dan taru ne. Sannan kuma daga staking pool dina, kun ga akwai wannan sauran kwana 3 ya kare da awa 12. So iya karewa sai na hada shi da abin da balance ina ke na sake staking din shi. So abin da nake yi kenan a wannan mining din. So shi ma tap to earn ne. So bayan shi kuma ga hot wallet. Hot wallet shi ma na cikin mining mai sauki da muke yi wanda ake claiming din shi, wanda na gaya muku zaka iya sati baka samu guda ɗayan shi ba. And then kuma mining ne da yake kamar hot a yanzu haka, suna pre-sale akan shi, wanda duk wanda yake idan ka shigo dan kasa zaka dan jawo ka zo ga gurin mining din pool din shi, za ku ga ya tsaya. So idan muka danna, za ku kalli ga balance ɗina, ga kuma abin da zan yi claiming. So da na yi claiming, za ku kalli ya zo ya kara balance. Ga gurin da za ka yi boosting. So yana tsayuwa awa, yanzu yana tsayuwa, ina ganin kamar awa nawa nawa ne yanzu nawa yake tsayuwa. So idan ku duba nawa da yanzu yana tsayuwa ne a duk awa shida shida. So kai zai iya zuwa ka same shi awa biyu. So nan gurin za ka shigo kamar dai hot, kai boosting din awa ɗinka. Yanzu ka ganin daga awa shida shida nan, ina so na mayar da shi ya koma awa sha biyu biyu, sai na ba su coin ɗin guda biyar za su boosta mun. So ga kuma boosting na ƙara gudun mining ɗin. A duk awa abin da kake samu zai iya ninkuwa. Idan kana samun 0.05 per hour, to zai iya koma, za a iya ninka shi sau biyu. So wannan shine. So idan mutane suka sa hankali, wannan project din shi ma yanda ka ga dai hot mining haka yake. So ga gurin abunan task ɗinsu inda za ka zo kai wayannan task ɗin. Idan ka yi su, za ka samu balance ka zai ɗanyi nauyi, sai ka zo ka yi wannan boosting ɗin da shi, okay. So wannan shine. So mining na gaba shine Blum. So Blum, kamar yadda kuka sani, na sha ga muku ni ban samu magana akan launching ɗinsu ba, ban gani a official ɗinsu ba, ban gani a Twitter su ba. Shi yasa har yanzu a cikin community ban ce wai wani ya je in kalla. So kullum suna ƙara mutum point. Idan misali ka shigo, so za ku kalli gashi nan, your daily reward, sun bani Blum guda 60 and then sun bani point 7. So yanzu kullum suna increasing na point da guda ɗaya. Gobe point 8 za su ban. Kun kalli wayannan point card din, su ne zan dinga shiga ina wannan buga game din da su. And then yanzu kuma ga nan Balance ɗina na farming ya tsaya, wanda zan taɓa ya ci gaba da continue na mining ɗin shi. Ok, sannan idan na lokaci zan zo in yi playing ɗin wannan game ɗin. And then na gaya muku game ɗin yadda ake playing nashi, wanda ba su iya ba. Idan kuka shiga kuna playing ɗin shi, suna jefowa bomb yanzu. A maimakon da kawai da suke jefo mana point muke taɓawa, so a yanzu suna jefowa bomb a cikin point ɗin. So dole ne yanzu sai ka yi be careful, wato saboda sun yi la'akari ana amfani da auto clicker mai irin da yawan nan. So shi yasa suka sako update ɗin bomb a ciki don su hana mutane wannan abu nan ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani, mun ga na taɓa shi ya ci gaba da farming ɗin abu na. Bayan awa 8 zai sake tsaya, sannan sai in zo ne claiming ɗin shi. Ok, so idan muka taɓa playing game ɗin shi, za ku kalli gashi yana zubar da point ɗin. Za ka sa hannunka kun ga bomb ɗin ga suna, kun ga kana taɓawa zai ƙona balance ɗin duk abin da ka tara a nan ɗin kenan. So wannan kankara ne, wannan mai ɗan ruwan omo omon nan. Ita kuma adventure nata, in ka taɓa za ta tsayar maka da point ɗin duk ka tattaɓa su ka yi claiming ɗin su. Kun kalla? Ok, ga ta nan, kun kalla, za ta tsayar maka da shi ne sai ka tattaɓa su duka. So haka ake yi. Idan ta zo ita ana ƙoƙarin a taɓa ta ne, and then kuma kana kula idan bomb ya zo, saboda kar ka taɓa shi ya ƙona wannan abin da ka tara ɗin. Kun kalli ga kankarar, sannan ga bomb a tare. So wannan shine bomb ɗin. Idan kuka duba ga balance ina da 77 na tattaɓa. So kamar yadda kuke gani, na samu guda 82. In kana so ka sake playing, sai ka taɓa nan. Idan kuma ka gaji, za ka dawo zuwa anjima, sai ka danna nan gurin kai back. Ok, so haka ake yi. Kun gani saura card shida. So nan gurin kuma shine inda friend yake, inda zaka zo kana claiming na friend reward ɗinka. So abin da friend naka suka tara maka na reward, zaka zo kana taɓa gurin kana claiming ɗin shi, shi ma everyday. Kun kalli yanzu abin da nake da shi kusan guda 9,900. So dan na claiming ɗin shi, kamar da kuke gani, zan yi claiming ɗin shi. So haka zaka na zuwa kullum kana claiming ɗin shi. Kun gane? So wannan shine yadda ake bi a tara Blum. Ok, so idan ka yi wannan shikenan. So a ci gaba dai da farming ɗin Blum. Har yanzu bani da garantin lokacin launching ɗin Blum, don ba su sake mana ba. Don duk abin da suke yi sai sun yi update akai muke iya sanin cewa ina suka dosa. Ok, so bayan nan na ganin project da za mu shiga ga akwai Catizen. Catizen na baku update akan shi, amma dai a yanzu haka Catizen ba mu da wani update akan shi, illa a ci gaba da buga game kawai, ana haɗa kuliyoyi, ana karɓan point. And then kuma akwai daily task wanda ya kamata kuna zuwa kuna taɓawa. Daily task ɗinsu suna ba da fish ne. So wannan fish ɗin shi ma na da matuƙar muhimmanci, ko ka je kai fishing da shi ko kuma ka tara shi a balance ɗinka, shi ma yana da kyau. So tara shi ma, in ka tara shi da yawa ma za ka yi sayan bot da shi wanda zai dinga haɗa maka kuliyoyin. To kun ga bot ɗin yanzu ya yi min earning ɗin, offline earning ɗina, za ku kalli kusan 900 and something million ya tara mun, wanda zan taɓa free claim ɗin nan. So ina taɓawa zan yi claiming ɗin shi. Ok, and then kuma idan kuka kula, za ku kalli ga wannan ƙarin 1 minute ɗin nan da suke bani profit. So wannan shine. So kawai ni yanzu abin da nake zuwa kullum nake wannan claiming ɗin ne, sai kuma ina zuwa in end ɗin nan, gurin end ɗin nan ina taɓawa, na ɗan taɓa daily task ɗina, na karɓi fish ɗina. Ok, idan kuma kana lokaci ka tsaya ka buga kuliyoyinka sosai. Kamar yadda kuke gani nan gurin check to earn ne, sai kana da TON a wallet ɗinka na Telegram wallet. In kana TON, za ka iya zuwa kai checking, za su duba ne su ɗan yi approving, su ciri TON kaɗan, ɗan kaɗan suke cira TON ɗin, sai su baka fish nan guda 30. And then kuma nan kuma login to Catizen ne. So idan ka taɓa kawai za ka yi claiming ɗin 5 ne, kullum ana claiming ɗin 5 matuƙar ka shigo. Sai kuma daily purchase nan kuma sai ka irin yi upgrading a cikin project ɗin, kamar ka sayi bot ko ka sayi fish da kuɗin ka, shine zaka yi claiming ɗin wannan kyautar guda 300. Nan kuma daily invite ne. So idan ka invite ɗin mutum a duk rana, zaka iya samun guda 10. So nan kuma visit ɗin wani website ne da ka yi clicking zai kai ka cikin website ɗin, ko sai ka dawo za ka yi claiming ɗin wani abu na ɗin. So ko da ma bai gama buɗewa ba, haka za ka yi back, ka danna back kawai ka dawo. So kana dawo za ku kalli za su baka wannan guda biyar ɗin. So wannan shine gun da muke tara fish, kun kalla. So nan gurin idan har baka zo ka yi irin wayannan connecting ɗin ba, na retweeting da liking da connecting na Twitter ka, sai ka zo ka yi ƙoƙari ka yi. Kun kalli wani task ma yanzu za a bani abin fish guda 100. Ina ganin kawai retweeting suke so a zo a musu a wannan posting ɗin. Yanda ake retweeting, ka zo ka yi liking haka, sai ka zo ka danna wannan abin, sai ka zo ka danna repost. So kana yi retweeting sai ka koma. Kun ga koma za su baka. Kun kalli sun ƙara bani guda 20 ana. So nan gurin inda ake earning na fish kenan. So wannan sai kana da TON wallet, sai kana da kuɗi a TON wallet ɗinka, misali Telegram wallet ɗinka, sai kana da kuɗi a ciki. And then nan kuma sai ka yi purchasing, ka sai wani abu a ciki. Ok, so bayan nan kuma ga inda ake back ɗinta, ita ba ta yin back da abu na ɗin waya, nan za ka taɓa ta maka back. Ok, so idan ka zo kanan gurin kana iya yin fishing. Yanzu kun ga ina da fishing, ina da adadin fish ɗin da zan iya yin fishing da su. Ok, so idan muka zo nan gurin zan iya taɓa nan gurin auto ɗin nan. So zan yi taɓa auto ɗin nan, zan iya taɓa shi sai in sa mishi start, mu kalla abin da zan samu. Ok, So idan nayi, za ku kalli gashi nan shi har ya buga mun one time. So kamar yadda kuke gani, zan claiming. So yanzu fish ɗina ya dawo guda 45. So idan ya ƙara yawa, zan zo gobe in sake bugawa. Okay, so shi ma back ɗin shi nan gurin ake yin back. So wannan dai shine dan update akan Catizen. So idan muka je next to, kar ku yi wasa da wannan project din, kamar yadda muke faɗa, inda mutum na time ya dinga buga game ɗin nan. So idan muka zo nan gaba, ga nan irin su W coin, su Hol Wallet, su Blum, duk mun ba da update akan su. So tap base, so wannan mining din shi ma wanda muka kawo shi ina ga last week. So shi ma na ganin ba mu da wani update akan shi banda kawai a zo a tafa shi. Shi kan tap to earn ne. And then kuma kamar da kuka sani, shi ma tapping nashi yana da sauƙi, domin shi ma na ɗaukan awanni kafin ya zo ya zuba maka wannan tapping din. So in ka zo nan gurin, za ka kalli guda 2,500 yake tara mun. So yana iya ɗaukan 24 hour kafin ya ƙara baka. In ya baka sau ɗaya, sai bayan 24 hour. Ok, sai dotcoin. Dotcoin shi ma I think na daɗe ban shiga mining ɗin nan ba wallahi. So shi ma mai bi ko sun kawo maganan connecting wallet. So bari mu duba shi ma idan da wannan future din, sai mu connecting da wallet din mu. So wannan shi ma yana da kyau sosai, na san kuna yin shi sosai. So za ku kalli yana yawan partner ma da sauran project na irin su Catizen, su W coin, duk za ka kalli dotcoin sun yi partner da su. Ok, so bana tunanin sun saka maganan connecting wallet su ma. Idan ka zo nan gurin, in ka taɓa portfolio ɗin nan, so yana ɗan nauyi ne. So kuma ga bidiyon na yayi nauyi da yawa. So gaskiya bani da wani update guarantee yanzu akan shi, illa kawai mu ci gaba da mining din shi. Ga kuma gurin friend da sauransu. So saboda bidiyon yayi nauyi sosai, bana son bidiyon ya ƙara yawa. So ga su irin su Gleam. Gleam shi ma yana cikin farming project da muke yi, wanda shi ma zuwa zaka kai claiming din na adadin da suka baka, sannan ka je kai claiming na abu na inviting friend ɗinka idan ka yi inviting. And then kuma shi ma link ɗin shi yana cikin group, yana cikin wannan timetable na link ɗin da muka ajiye muku su. So kamar da kuke gani, Gleam in ka shigo kawai zaka zo kai claiming din abin da ya maka farming ne. Okay, bayan ya kai claim, sannan sai ka danna continue, ka starting din shi ci gaba da farming. Okay, sai kuma nan gurin da aka saka friend ɗin nan, shi kuma da ka zo kai claiming na reward din da friend ɗin ka suka tara ma ne. Okay, so wannan shine shi yanda ake farming din shi kenan. Sai kuma nan gurin, idan har baka yi abin da ya shafi boosting abin nan task ba, sai ka zo kai task, kai claiming da abin da ka samu. So ses.io shi ma na cikin project da muke kallon bayan da za a kai aikin banza kan wannan mining din insha Allah, saboda exchange da za su ka ba da wannan mining din, watakila ma su ce ba za su ba mutane adadin da aka tara ba. Watakila su ma su tsara mana vesting schedule na login na wani adadi na percentage kamar yadda Remitano suka yi. So watakila wannan mining ina expecting din haka. Amma dai in hakan ya faru ma, duk alkhairi ne mu a gunmu, tunda already su suna sake nasu tsarin ne a hankali a hankali suke sake wa mutane. Za ka zama kamar dan salary ne, sai dai duk sati ka ji an ce sun sake maka wani amount ko duk wata. So yana da kyau wannan mining din ku ci gaba da yin shi. Sannan idan ka zo ka yi tapping din abin da suka baka nan, za ka yi claiming kamar yadda na claiming. Sai ka zo nan gurin wanda aka rubuta farm ɗin nan, akwai gun farming, shi ma za ka same shi a tsaye, sai ka yi claiming din shi. And then bayan ka yi claiming din shi, sannan sai ka danna shi ci gaba da farming maka. Ok, so kamar yadda kuke gani, za ka taba shi. Idan kuma ga gurin squad, shine gurin friend ɗinka. Ok, idan ka taba, za ka kalli shi ma akwai friend reward da ake zuwa a claiming. So gashi nan dai akwai dan matsalan network na ga website din ma ya dan tsaya. So gashi nan dai yanzu misali zan dan yi reloading nashi daga saman nan. So mu kalli ko zai ɗauka shaf shaf, saboda network ne gaskiya na dan ban wahala yanzu. So kamar yadda kuke gani, bayan ka yi claiming, zai nuna maka start earning ɗin nan, sai ka taba shi, zai ci gaba da counting kamar yadda kuke gani. Sai ka zo gurin friend shi ma, sai ka duba reward ɗin da suka baka na total up nan referral reward, sai ka claiming din shi. Ok, shikenan, da kai wannan shikenan, sai ka fito kawai. So bayan wannan, project na gaba shine Cash Coin. Cash Coin na baku update tun da muka kawo shi akan abin da suka sa mana a announcement group din su, shine duk point 50,000 za su siye shi a $5, and then kuma daga baya suka daina karɓa. So ba wai daina mining din shi za mu yi ba, kamar na faɗa muku, mu ci gaba da tara shi, tunda akwai specific time da suke bayarwa na withdraw. So suna magana duk wata ne suke ba da daman withdrawing din shi ne. So amma dai ina ƙara faɗa, duk wanda yake da shi ya ci gaba da tattara shi. In ka tara shi, duk lokacin suka buɗe withdraw, at any time zaka iya samun kuɗi akan wannan mining din. So wannan dai shi ne. Shi ma gashi yana da gurin boosting, aka zuwa kai boosting din shi da adadin balance ɗinka, su ƙara maka mining speed ɗinka. Za ku kalli yanzu guda 1,300 yake ajiye mun duk lokacin, duk awannin da ya tsaya. So and then nan kuma ga gurin earn ɗin nan. So idan ka taɓa, yana da ɗan nauyi. So kada ya ɓata min lokaci dai, saboda bidiyon na yana tsayi sosai, na ga ya tafi awa 1 ma. Okay, So idan muka zo ga su Pop Launch, Pop Launch ma bamu da update akan shi. And then Yescoin ɗin nan shi kuma ɗan shawarwar da zan baku shine akwai task a cikin shi, wanda idan kana da gandar buga game ɗin shi, so ka zo ka kalli wannan task ɗin, zaka na claiming ɗin point ɗinsa, saboda da yawan mutane ba su iya ba da shi lokaci su tara shi. So kawai ku zo ku dinga karɓan task ɗin nan nashi. And then kuma wannan bot ɗin nashi shi ma, idan har point ɗinka ya kai ka saye shi, so gaskiya shawarar da zan baka, sayi wannan bot ɗin, saboda bot ɗin idan ka tsaya, misali ka kunna screen ɗin wayanka ka ajiye shi ma, zai iya tara maka da kanshi. So ba sai ka taɓa da hannunka ba. So kun gani bot ɗin ko da kana offline, kun kalla zai tara maka. Kun kalla ga abin da suka ce: "You are expect earning some Yescoin for your while you were asleep." Okay, so wannan kun kalli ko kana ko baka online, wannan yana tara maka. So kun kalla. So idan kuka zo, su ma suna da update, sun ce hot reward task. So wannan task da suke ga maka wanda ya fi kowanne reward a yanzu shine akwai connecting wallet da kuma daily learning task. So wannan dama su ne zan nuna muku, gashi ne yanzu su ma suna nuna shi akan screen. Idan ma ka zo kai baka gana ka ba, so kana iya zuwa nan gurin inda aka sa n ɗin nan ka taba, za ka gani. So amma yanzu direct kai tsaye za mu tafi. Bari dai na yi back ɗin na nuna muku. Idan ka zo ko da bai nuna maka kai ba, za ka danna nan gurin da aka saka n ɗin nan. So idan ka zo ka danna nan gurin, so za ka kalli ga sunan. Na farko za ka kalla nan gurin an ce connect TON wallet. So sai ka danna. So idan ka danna, kun kalla, kana Telegram wallet ɗinka, kawai kai connecting. In kuma da Tonkeeper ka saba, sai ka yi da shi. In ka san inda ka ajiye passphrase ɗinka, normal ne, duka ɗaya ne. Kawai bambancin advantage ɗinsu shine idan wancan wallet a passphrase ɗinka ya ɓata fa, akwai damuwa a maimakon Telegram wallet. Okay, so bari mu ɗan ga yadda zai ɗauka, dan na kalli yana da nauyi app ɗin gaba ɗaya yau. So kamar da kuke gani, kaga duk wanda ya ga yadda ne process ɗin connecting wallet ɗina da TapSwap da kuma shi wannan abin ɗin Avacoin, to na san wannan ma ba zai ba shi wahala ba, kawai nan gurin zai yi connecting. So kun kalli, is just simple. Shi yasa na ga muku Telegram wallet yana da matuƙar muhimmanci ku samu ku buɗe shi. Yin connecting da shi a irin wannan abubuwan is so simple, ba shi da wahala. So kamar yadda kuke gani, na yi connecting na wallet ɗina. Okay, idan muka zo nan gurin, za ku kalli wai send gift friend to invite YY. So nan gurin ba wani inviting friend da zan je muku, na yi inviting friend ɗina har na gaji. Okay, so idan muka zo nan gurin, all friend da na yi inviting ma is just 22 people. So wannan duk ba wani abu ba ne. Idan ka zo dai task ɗin nan muka fi fahimtar abu nan ka abu nan. So idan ka zo nan gurin, gashi task na farko sun ce connect wallet, wanda idan ka duba, in ka taba shi, zai baka dama kai connecting wallet. And then gashi nan wannan up to platinum, shi ma nan gurin wani task ne. Dukka za ku zo nan gurin ku yi su. Kun kalli nan, wayannan duk na yi su already. So amma wayannan za ku kalli gashi nan, sauran wasu ban yi su ba. So okay, so idan ku zo kuka yi wayannan task ɗin, za ku samu point sosai. And then kuma gashi nan gurin daily abin ɗin shi, bari dai za mu shiga, za mu koma gurin yanzu. Ok, so kamar yadda kuke gani, wannan ɗaukar na yi connection na wallet, sun kuma bani guda 500,000. And then nan point ne ma guda 500,000. Shi ma idan ka shiga, za ka kalli meye za ka yi a ciki. And then ga Yes Coin Crazy force YY, ka je ka dan musu retweeting ne, posting ne, za ka je ka musu retweeting shi. Ok, already shi kama na yi. So idan ka duba ga sunan, duk wanda ba ku yi ba. Ok, wannan up to platinum ɗin nan claiming ne ashe. So kun ga just claim ne. Ok, not qualifying. Ok, so idan kai qualifying, za ka iya zuwa kai claiming din guda 500,000. So ya kamata kuna duba guraren task, don wani mining din a gurin task din shi kadai, in ka je kai wasu task din, za ka samu wani adadi mai yawan da baka taba tunanin za ka samu ba. So idan ku duba Yescoin nan, gurin task din shi akwai fa task da yawa. Kun kalle su, duk na yi wayannan task din. Yanzu kamar wannan shine ban yi ba. In ka je wannan kawai posting din su ne, na ganin za a musu retweeting ne, retweeting za a yi kawai, za su zo su ba da 200,000. So kun ga duk wayannan task din, idan har baka san ana yin su ba, to ba za ka san ana yin su ba. Okay, so Yescoin hero something, we have to be our own hero. The number of 0.00 hero YYY din su. Okay, so kawai zan taba. So ku zo dai gurin task nan, kowa ya iya ƙoƙarin shi ya claiming na point masu yawa a gunnan. And then kuma daily, kullum ana samun sabbin task a gunnan. Kun kalli ga wani ma visit to Binance, don na yi visiting din shi sun ban 200,000. So.
So lalle ku zo gurin task nan, duk wanda ka ga baka yi ba, kai ƙoƙari ka yi shi, saboda wannan abunan mining ne da yake da wahalan tara point. So da haka idan ka zo gun task kuma zai taimaka maka samu ka tara point ɗinka. And then na nuna muku yadda na connecting na wallet ɗina a cikin sa shi ma. So ku zo ku yi connecting na wallet ɗinku a ciki. Ok, so nan gurin build ɗin nan, kamar da kuke gani, idan muka taɓa shi kuma, gurin da zai kawo mu gurin abin da ya shafi boosting ne. Akwai full abunan charging speed da kuma box ɗin nan, sai kuma tapping abunan inda zaka taɓa tapping naka ya karu. So ai adadin wannan cinyewan ya ƙara dinga baka point. So wannan dai shine. Already yanzu ku kalli ina da 3.9 million. So ku iya ƙoƙarin ku, duk da ni ma malalaci ne a wannan mining din, amma lalle ko da bot ɗin nan kai ƙoƙari ka zo ka siye shi. Ga inda zaka zo ka taba ka kalli shi bot din, inda zaka zo ka siye shi. Idan muka taba nan gurin, idan muka zo za ku kalli ga bot ɗin nan, za ka kalli adadin abin da zaka taba. A yanzu haka na sai bot din ma, ina son ƙara level din shi ya dinga tara min da yawa, zan iya kona musu miliyan 2 kafin su boosta min wannan bot din. So amma kai idan baka da shi, ka ƙoƙarin ka siye shi. And then wannan filter din ka dan yi boosting nata, kar ka bar ta a low. Wannan ma duka kai dan yi boosting nasu, kar ka ce ka bar su a low. Okay, so in kana so fa ka tara point da yawa kenan. So wannan da shine dan shawaran da zan bamu akan Yes Coin. And then na nuna muku connecting wallet din su, suma mun riga mun yi connecting wallet din mu a kan shi. Okay, so wannan shine update da zamu baka akan shi. So mining na gaba White Yes Coin din ne, shi ma bamu da update akan shi. And then Hamster ma bamu da update akan shi. Kowane update din shi kullum muna baku a group. Okay, Can Game shi ma bana yin shi sosai gaskiya, bani da update akan shi. Sai kuma Wave Wallet, wanda jiya ne ta muku bayani akan yadda ne ta claiming na kuɗi akan shi. Already jiya na samu kusan 2.3 dala a cikin shi, na su kusan naira 3,500. Kaga kenan idan 1 dala na sa ne mining din shi ma, already kuɗi na ya fito a jiya, sai dai da kawai in sayar da wannan Sui din da suka bani. Okay, so idan muka shigo, kamar yadda kuka sani, za ku kalli wannan shine balance ɗinmu na coin ɗin da ake mining din, Ocean ɗin nan, gashi nan. Za ku kalli ga nan balance ɗinmu. Okay, nan kuma shine Sui balance wanda muke siya mai gas fee da shi. Okay, nan gurin kuma shi muke claiming, shi muke tabawa don mu ɗauki receiving address ɗinmu. Idan wani zai turo mana Sui, sai mu bashi wani address ɗin. Idan muka taba gurin, za ku kalli ya claiming, sai mu je mu paste maka shi, sai mu tura ma. Okay, and then kuma nan shine gurin da muke zuwa mai claiming din abin da muka tara. Okay, idan muka shigo, za mu kalli duk bayan awa 2 a nan gurin yake tsayuwa. And then kana so ka boosta shi koma maka awa uku uku ko huɗu ko shida shida, nan za ka shiga kalli adadin a point da za su ɗauka a cikin wannan adadin balance ɗinka da za su ɗauka su boosta maka. Ina ganin ma step na farko ma guda 20 za ka bayar. So kaga wannan ba ƙaramin ba easy ba ne. So definitely kawai ku ci gaba da tara shi. So and then kuma idan kana cikin yin mining ɗinka, wata ran sai ka zo kalli balance na naka yayi ja, to kawai ka taɓa gurin, za su baka kyautar kusan dala 1.5 na Sui. Ok, wannan shine. And then kuma in kana da zuciyar boosting, so za ka iya sayan Sui ɗin ba kamar na dala 7, ka zo wayannan gurin kai ta boosting ɗin shi. Nan gurin boosting na farko za su karɓi Sui guda uku, boosting na biyu Sui guda biyar. Za su boosta level ɗin gudun mining ɗin ka, su ninka ma shi kusan sau biyu da rabi. Ok, so kun gani, wannan shine. Idan kana so kai upgrade, kai abin ɗin shi ta hanyar Sui, za ka yi zuwa ƙara gudun mining ɗinka ta hanyar Sui. Wato sai ka sai coin na Sui ka turo cikin wallet ɗinka, kai boosting ɗin shi. Annan kuma abu na biyu, ka tara referral. Nan gurin shine zaka taɓa inda zaka kalli referral code ɗinka, gashi nan, sai ka kwafe shi ka je ka kai wa wanda kake so su buɗe da shi. Annan kuma duk wanda ya buɗe da ya yi mining, za a dinga baka 20% nashi. And then friend ɗinsa shi ma an suka yi mining, za a baka 5% nasu. Ok, idan kuka duba cikin downline ɗinmu, za ku kalli da yawa ba su iya sun sa gas fee nan ba, wanda kuma nan ake barin mutanen mu. Wallahi idan muna musu magana ba sa iya fahimtar mu. Akwai wanda jiya na ce mishi ya sa wanda layi ga mining din abu nan, ya ce haba, shi tun da ya shigo ma bai samu ko sisi ba kuma ya sa kuɗi, haba, abin ya zama hauka ke. Wallahi abin da ya ce muke ce to kar ka yi haka, na ƙyale shi. Ok, amma da ya ji an ce yanzu wannan coin din za a fara saye da sayarwan shi, misali kafin ya shigo kasuwa an fara sayan sa a wani farashi, zai ce a buɗe masa ko nawa ne a lokacin, zai ce zai sa maka zai mining, saboda ya ga kun fara cire kuɗi. So kaga wannan kuma ya zama rashin tunani kenan. So lallai ana shuka ne tun lokacin da damuna ta sauka, ba lokacin girbi ka zo ka ce za ka shuka kai ma a girbe tare da kai ba. Wannan ya zama rashin tunani gaskiya. So don ku duba yanzu gashi a downline kusan mutum 200 da wani abu nake da su, amma waɗanda suka iya sa kuɗi wannan 1.1 dala ɗin su mining ɗin, za ku ga ba su da yawa. Duk wani wanda ku gansu 11 ɗin nan, 11 zuwa 2, za ku kalli duk yan free ne wanda aka ba su free claim na farkon nan, ko kuma wanda muka ba su gas fee ɗin farko, duk su ne. Amma duk wanda ga mining ɗin shi ya haura guda 20, to wannan ya sa gas fee. Kun ga wannan ya sa gas fee. Duk wanda kuka kallon wannan har guda 120 ne da shi. So don ku duba ga wani har 200 da something. So ku duba dai gashi na wannan ɗaya wallet ɗina ne, kun ga ina da guda 10 ga wannan. So kamar da kuke gani gashi nan dai, wasu ka ga wani Har 272 ne da shi. So ana sa kuɗi, ana sa gas fee a wannan mining ne saboda future din da project din yake da shi. Har Oga Sunu suna ga bidiyo akan shi jiya. So definitely idan har ka shirya ka sayi gas fee ka na $1 ka sami shi. Abinda nake sai da gas fee din shi 1550. So za a tura maka one Sui ɗinka ka ci gaba da claiming, saboda sai da gas fee ɗin nan ne za ka na claiming. Idan ka zo claiming a nan gurin ba gas fee, za ka ga abin da zai dinga nuna maka, ba zai barka ba ka dinga claiming. Okay, and then nan gurin kuma ku dinga jawo nan gurin, akwai lucky daily da suke bayarwa wani sa'in wanda zaka dan participating da adadin wannan ocean din naka, su dinga baka wani adadin ruwa na shi wannan ocean din da kuma Sui. Okay, so wannan shine dan update da zan bamu akan Wave Wallet. Sai kuma Batis. Batis shine update din da zan bamu akan Batis. Batis already ta zama standard wallet akan blockchain din Ton. Okay, and then kuma sun ba da announcement din cewa idan har kana mining din su a wannan wallet din nasu, ka dan ajiye wani asset a ciki, za su ba da giveaway na airdrop, wanda kuma airdrop din da za su bayar sun ce sai waɗanda suka ajiye asset din su a cikin wannan wallet din nasu. Okay, kaga kenan a shawarce yanzu ko da $1 na Ton ɗinka ka zo ka ajiye shi a cikin wannan wallet din don kai katari da wannan airdrop din nasu. Amma sun ce confirm duk wani wanda ya ajiye asset a cikin wallet din su na Bata suna, so za su ba shi airdrop. Kar ku manta, ba wai in ka sa $1 za su cinye shi bane, a'a, kawai su a fara storing din kuɗi a cikin wallet din shine damuwansu, saboda existing wallet ce wanda za ta fara aiki, kuma yanzu haka tana state na mining din a ɓangaren din coin din su ake yi. So da haka idan kana da time da ko kana da kuɗin da zaka iya siyan Ton ko da na $1 ka turo, to ka zo ka turo ka ajiye shi. Kun kalla, zaka iya ajiye Ton din ganan abin din portfolio ɗinka, ka taba zai baka receiving address na Ton, sai ka turo shi. And then nan kuma shine gurin mining wanda in muka zo muke tabawa haka, sai mu zo mu claiming din abin da muka tara. And then mining din shi ma ina ganin boosting ake yi, to amma ni na boost nawa ya kai har 24 hour. So gashi nan gurin da ake upgrade ɗin nan shine inda in ka taba zaka kalla abin da za su ɗauka a nan gurin. Wani sa'in za su ce za su ɗauki guda biyu su booster ma ya koma 3 hour da sauransu dai. Haka dai ne ta yi duk. Kun ga na gama gurin already. So habba kun ga yanzu kawai yanda na claim ɗin nan, sai bayan 24 hour zan sake zuwa ne claiming. Okay, so duk awa ga abin da suke bani 0.3. In ka hada 24 hour za ka ga ina samun kusan guda 8 zuwa 9 haka. So haka dai wannan mining din yana da kyau sosai da sosai. Sannan kuma su ma suna sa daily task wanda zaka dinga zuwa kana yi, kana dan samun wani abu nan na coin ne. In ka shigo misali, in ka dan sako ko ka jawo gefen nan, za ka kalli daily task da suke sawa na following din wasu project wanda za a baka 0.1 na coin ko 0.02. Kamar da ku sani, samun coin din guda ɗaya ba wai a easy ake samun shi ba. Okay, idan muka taɓa nan gurin, shi ma akwai daily claim da zaka dinga zuwa kana claiming. Okay, so wannan shine mun kalla. So yanzu sai gobe, jibi, har zuwa kwana na 100 zaka yi claiming. So kamar da kuke gani, mining ne na faɗa muku yana da kyau, dan kada mu zo lokacin launching mu zo muna nuna abin da muka samu, mutane su rasa yaushe muka yi. So ba ma ɓoye mutane komai da komai. Kamar da ku sani, harkan nan ba bakin ciki. So idan ka zo ga gurin da in kana son airdrop din, kana sha'awar airdrop din, zaka iya taɓa Ton ɗin nan kai deposit na Ton ɗinka ko da na $1 ne. Okay, so wannan dai shine dan update da zan baku akai. Sai kuma abin da ya shafi Momo AI. Momo AI dai project ne da har yanzu muna nan muna mining na point ɗinsu na Kiwish point. Okay, wanda na baku update akan shi har bidiyo biyu na yi, wanda shi kuma muna expecting ɗin shi shi ma ƙarshen wannan watan da muke ciki za mu daina wannan mining nashi, don mun kai wata 3 muna yin shi already. Za ku gashi nan na da point kusan miliyan 64. Okay, and then kuma ga point ɗin da ake tarawa wanda ake upgrade level da shi. Wannan duk na yi bayani akan wannan bidiyon da na yi. Wanda yake buƙatar bidiyo akan Momo AI da yadda ake mining ɗin shi, ya je kan YouTube ɗin mai duba. So yan uwa, duk wanda baya cikin wannan group ɗin namu, so ya zo shi, duk wayannan mining da na yi bayani zai samu link ɗin su. Idan ka samu link ɗin su, za ka iya taɓa duk wanda baka yi a ciki sai ka fara. So wannan shine sunan group ɗin. And then in kai searching za ka samu sunan ɗaya group ɗin namu, wato discussion group namu na matasan crypto. Idan ka rubuta matasan crypto daidai, za ka kalli group ɗin, za su fito maka guda biyu, da wannan da kuma wannan. Wannan discussion group namu ne. Okay, wannan kuma shine channel ɗinmu inda za ka dinga samu update a ciki. So Allah samu dace, Allah shige mana gaba.